Jummala ta ce, "Hajiya Laraba, kin ga wani abin al'ajabi da ke faruwa a cikin fadar nan namu kuwa? Kin ga duk wanda ya zo da zummar zai auri Gimbiya Hamdan, sai a neme shi a rasa, sai ta zo ta gaya wa mahaifinta ta ce ya ce ba zai aure ta ba, ya koma garinsu. Alhalin babu wanda yake ganin su a lokacin da suke komawa garuruwan nasu. Anya kuwa kamar yadda na gaya miki babu wani abin ɓoyewa game da Gimbiya Hamdan? Kuma kwanan nan naga tana yawan sa wani jan murjani wanda ban san lokacin da ta siye shi ba." Anani ce, ga tanan gatanan ku. A cikin garin Fasa Dabur akwai wani sarki mai suna Sarki Yakubu. Sarki Yakubu yana da ɗiya guda ɗaya, kyakkyawa, son kowa, ƙin wanda ya rasa. Sunanta Gimbiya Hamdan. Wata rana sai Sarki Yakubu ya kirawo ɗiyar tasa, ta zauna a gabansa, ya ce mata, "Gimbiya Hamdan, kin fa girma kuma ya kamata a ce kin fitar da miji domin a yi miki aure. Shin kina da wanda kike so a aura miki wanda kuka daidaita da shi? Ko kuwa ni na zaɓa miki a cikin 'ya'yan sarakai?" Nan da nan Gimbiya Hamdan ta turɓune fuska, ta ce da mahaifinta, "Ranka ya daɗe mai martaba, ni dai da an banni haka ba na so a aurar da ni." Sarki Yakubu ya ce, "Wannan wace iriyar magana ce? Ai kuwa dole ne ki aure ko kina so ko ba kya so. Na baki nan da 'yan kwanaki ki fito da mijin aure, idan ba haka ba ni zan zaɓa miki, kuma duk wanda na zaɓa miki ya zama dole ki aure shi. Na sallame ki." Hamdan ta tashi ranta a ɓace ta koma ɗakinta. Hamdan tana da wata hadima, wato mai yi mata hidima, sunanta Jummala. Wasu lokutan har da Jummala ake zuwa gaban mai martaba. A ranar da mai martaba ya ce wa Hamdan ta fitar da mijin aure, tana tsaye tana ji, sabida haka wata rana sai ta samu Hamdan ta ce, "Ranki ya daɗe, 'yar sarki jikan sarki, ai kuwa ina ganin ya kamata ki bi umarnin mai martaba. Kwanda ki fitar da miji da kanki wanda kike so, kafin a ce mai martaba ya miki miji wanda watakila shi ba kya son sa." Buɗar bakinta a cikin izza ta ce, "Ni na ce ba na son na yi aure, domin idan na yi aure, tilas mijina ya san abubuwa game da ni wanda ba na son ya sani. Kuma wannan shine dalilina na ƙin yin aure. Kin gane ko? Kuma ba na buƙatar shawaranki, sabida haka je ki, na sallame ki." Jummala ta ce, "To ranki ya daɗe." Ta yi tafiyarta. Wani abin al'ajabi da Jummala ta gano game da Hamdan shine, kullum da daddare Hamdan take tashi sama kamar mayya, ta fice daga cikin fada tana tashi sama kamar tsuntsu, sai asuba take dawowa. Kullum sai an yi haka, kuma babu ranar da Jummala ba ta ganta ba. A cikin gidan sarki akwai wata mata wacce ake cewa Hajiya Laraba.
Ga item na farko nan, wato kitchen open shelf. Ga item na biyu nan, shi ma shelf ne, gashi an ɗora cups a kai. Ga item na uku shelf ne. Ga item na huɗu island ne kuma cabinet. Na biyar shi ma cabinet ne. Na shida gashi nan shelf ne.
Ita kuwa daman Jummala ta daɗe tana tara maganganu da yawa a cikinta, ta rasa wadda za ta ba wa labari. Ba kowa za ta iya gayawa ba saboda kar a tona wa Hamdan asiri. Amma kuma ba za ta iya barin maganar a cikinta ba domin tana buƙatar shawara yadda za ta ɓullo wa al'amarin. Tun da dai ita ce hadimarta. Jummala ta samu Hajiya Laraba ta ce, "Shin kin san da cewa Gimbiya Hamdan ta ƙi yin aure ne saboda wai tana da sirrin da ba ta son a gane? Kuma ni ma ina zargin Gimbiya Hamdan kamar akwai wasu sirrika game da ita wanda ba ta son kowa ya sani. Shi ne dalilin ma da ya sa ta ƙi yin aure kuma ta gaya wa mai martaba cewa ita ba ta son ta yi aure, duk da cewa mai martaba ya tilasta mata, ya ba ta kwanaki kaɗan domin ta fito da mijin aure ko yi mata auren dole." Hajiya Laraba za ta yi magana sai ta waiga ta ga wani dogari a bayanta, sai ce mata ta yi, "To, ki dai ci gaba da kula da Gimbiya Hamdan domin ke ce haƙƙin kulawa da kanta ya rataya a kanki. Na bar ki lafiya." Hajiya Laraba ta gaya wa Jummala haka ta yi tafiyarta. Jummala dai bata daddara ba, ta sake zuwa har ɗakin Gimbiya Hamdan ta ce mata, "Ranki ya daɗe, ni fa har yanzu ina mai baki shawarar cewa idan har kina da wanda kike so ya kwanta miki a rai, ki fito da mijin aure kafin mai martaba ya zaɓa miki, domin kuwa zai iya zaɓa miki wanda ba kya so.
Kuma kin ga ya ce idan dai har baki fito da miji ba, to duk wanda ya zaɓa miki sai kin aure shi. Kamar kullum Gimbiya Hamdan ta tsawatar mata, ta ce, ki fita daga idona in rufe. Ki daina shiga harkar da babu ruwanki, ina ruwanki? Idan mai martaba ya ga dama ya min auren dolen mana, ke za a yi wa? Kar ki kuma yi min maganan aure. Na gaya miki, kuma wannan ya zama na ƙarshe, idan ba haka ba kuwa zan hukunta ki. Jummala ta ba ta haƙuri sannan ta yi tafiyarta. Har wa'adin da sarki ya bawa Gimbiya Hamdan ya cika, Gimbiya Hamdan bata nuna ko mutum ɗaya ta ce tana so ba, sabida haka mahaifinta Sarki Yakubu, kamar yadda ya faɗa, sai ya sa aka fara gayyato mata 'ya'yan sarakuna daga garuruwa daban-daban domin su zo su auri 'yarsa. Yarima Kuskus ne ya fara zuwa, bayan ya duka ya yi gaisuwa gaban sarki. Sarki ya ce, ga 'yata na Hamdan, ina son ku fahimci juna da ita, idan kana son ta, to sai ka koma gida ka je ka turo manya domin a zo a ɗaura muku aure a yi shagulgulan biki, ka tafi da amaryarka. Yarima Kuskus ya ce to, aka kirawo Hamdan. Ga Hamdan nan da Yarima Kuskus suna zagayawa farfajiyar gidan sarki. Sai dai wani abun mamakin da ya faru shine, kawai sai Yarima Kuskus ya ɓace ɓat, sama yayi, ƙasa yayi, babu wanda ya sani. Ita dai Gimbiya Hamdan ta koma ta gaya wa mahaifinta cewa Yarima Kuskus ya ce baya son ta domin ta fiye tsaho, shi ya fi son gajerun mata, kuma saboda haka ya koma garinsu. Ga wani yariman nan, wato Yarima Taliya, wanda sarki ya ba wa dama domin su fuskanci juna da Gimbiya Hamdan. Idan tana son sa, sai ya je ya turo manyansa a ɗaura musu aure. Shi ma dai suna cikin tafiya a cikin farfajiyar gidan sarkin, sama ya yi, ƙasa ya yi, babu wanda ya sani. Ta koma ta ce da mahaifinta, ranka ya daɗe, Yarima Taliya ya ce baya so na domin na fiye duhu, ya fi son mata masu haske, sabida haka ya koma garinsu. Sarki abin ya ba shi mamaki, amma dai bai ce komai ba. Wannan da kuke gani sunansa Yarima Gurasa, shi ma nan haka ya zo domin ya nemi aurenta, aka ba su dama domin su fuskanci juna. Suna nan suna ɗan zagayawa cikin farfajiyar gidan, shi ma aka neme shi sama ko ƙasa. Ta koma ta dai ta ce wa mahaifinta, ranka ya daɗe, Yarima Gurasa ya ce ba zai iya aure na ba domin na fiye siranta, ya ce shi ya fi son mata masu ƙiba, sabida haka ba zai aure ni ba, ya koma garinsu. A'a, sarki dai yana ta mamaki. Ga mutanen nan Hajiya Laraba da Jummala suka samu guri suka keɓe a bayan gida. Jummala ta ce, Hajiya Laraba, kin ga wani abin al'ajabi da ke faruwa a cikin fadar nan namu kuwa? Kin ga duk wanda ya zo da zummar zai auri Gimbiya Hamdan, sai a neme shi a rasa, sai ta zo ta gaya wa mahaifinta ta ce ya ce ba zai aure ta ba, ya koma garinsu. Alhalin babu wanda yake ganin su a lokacin da suke komawa garuruwan nasu. Anya kuwa kamar yadda na gaya miki babu wani abin ɓoyewa game da Gimbiya Hamdan? Kuma kwanan nan na ga tana yawan sa wani jan murjani wanda ban san lokacin da ta siye shi ba. In ma siya ne, aini take aika ne mata dukkanin siyayya. In ma ba za ta aike ni ba, mukan je kasuwa tare da ita, sabida haka duk wani abu da yake nata na san da shi. Wannan jan murjanin da ke wuyanta ban san sanda ta mallake shi ba. Kuma fa Hajiya Laraba, ba zan ɓoye miki ba, kullum da daddare sai Gimbiya Hamdan ta tashi sama kamar tsuntsu, ta fita daga gidan nan, ko ina take zuwa ban sani ba. Za ta yi magana Hajiya Laraba ta gano cewa wani dogari na nan ya kafa musu idanu, sai ta kuma cewa, ke dai ki ci gaba da kula da ita, domin hakkin kulawa da ita a kanki yake. Hajiya Laraba ta faɗa haka ta yi tafiyarta. To, ga wani yarima nan ya sake zuwa, wannan sunan shi Yarima da Fadika. Yarima da Fadika dai ya ji labarin cewa akwai wata kyakkyawar ɗiyar sarki mai suna Gimbiya Hamdan wanda mahaifinta yake son ya aurar da ita. Sabida haka ya yi tattaki tun daga garinsu ya zo har garinsu Hamdan domin ya aure ta. Sai dai bai zo shi kaɗai ba, ya zo ne da babban abokinsa, amininsa mai suna Banɗasho. To fa da zuwarsu gidan sarki, Banɗasho ya fara jin raɗe-raɗin cewa duk wanda ya zo da zumman zai auri Gimbiya Hamdan sai an neme shi an rasa. Ya kasa kunne da kyau kuma ya tabbatar da cewa da gaske ne Duk waɗanda suka zo suna ɓacewa ne ɓat, sai Gimbiya ta je ta ce sun tafi. Ai kuwa ya je ya samu amininsa ya ce, "Kana ji, mu shafa wa kanmu lafiya, kaji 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 abin da na ji game da wannan gimbiyar." Shi kuwa Yarima da Fadika a fusace ya ce, "Kai, haba abokina, sai ka ce wani baƙon gidan sarauta, ka san duk wani gidan sarauta ba a rasa shi da 'yan gulma masu gulmace-gulmace, kuma duk yawancin labarinsu na ƙarya ne. Kada ka kasa kunne ka saurari labarinsu, mu dai mu yi abin da ya kawo mu, ni dai kawai ka raka ni gurin gimbiyata kyakkyawa son kowa ƙin wanda ya rasa domin in gabatar da kaina a gare ta. Ba sai na gaya muku ba, shi ma kansa Yarima da Fadika haka ya ɓace ɓat, sai ga abokinsa Banɗasho yana ta gudu a cikin gidan sarki cewa ike, "Ina kake Yarima da Fadika, ina ka shiga? Wayyo, ina abokina, a nemo min abokina, ba fa zan bar gidan nan ba sai da shi, kaza kaza kaza," yana ta guje-guje yana ta neman abokinsa. Ai kuwa nan Jummala ta hango shi, tana daga gefe ta kirawo shi a hankali ta ce, "Da ma ka daina wahalar da kanka, domin ba za ka sake ganin abokinka ba, ya ɓace kenan." Banɗasho ya ce, "Ban gane ya ɓace ba, me kike nufi da cewa ya ɓace?" Ita kuwa Jummala ta ce, "Ni dai abin da zan iya gaya maka kenan, kuma ka ga tafiya ta kafin a zo a kama ni." Banɗasho ya ce, "Dan Allah dan Annabi ki taimaka min, kin san ɗan sarki ne kuma mahaifinsa ya san cewa tare muka zo garin nan, idan na koma garinmu babu shi, mahaifinsa zai sa a tsire ni, ki gaya min gaskiya, ina ya ɓace ya je?" Jummala ta ce, "To, ni ma dai ban sani ba, amma akwai wani ɓoyayyen al'amari game da Gimbiya Hamdan. Kullum da daddare sai ta tashi kamar tsuntsu ta fice daga cikin fadar nan. Idan har muna son mu san gaskiyar al'amari, to fa sai dai mu yi sanda mu bi ta domin mu san inda take zuwa. A nan ne za mu san abin da ke faruwa game da ɓatan da 'ya'yan sarakai suke yi a gidan nan idan suka zo da zummar aurenta." Banɗasho ya yi wa Jummala godiya sannan ya ce zai jira har dare ya yi domin su tafi su bi ta. Ga Banɗasho nan a tsaye ya kasa zaune, ya kasa tsaye. Allah Allah yake yi dare ya yi domin su bi sawun Gimbiya Hamdan su je ko sa gano abokinsa, idan ba haka ba kuwa kashinsa ya bushe. Gashi kuwa sai da ya ja masa kunne, amma abokin nasa yana da kunnen ƙashi, ai gashi nan ya je ya ɓace. Yanzu dai burinsa ɗaya tak a duniya, su gano Yarima da Fadika, in ba haka ba kuwa sai dai ya koma wani garin amma ba garinsu ba. Dare na yi kuwa sai Gimbiya Hamdan ta fice daga tagarta ta tashi sama kamar tsuntsu kamar yadda na gaya muku. Fi! Su kuwa daman suna nan suna jira, wato da Banɗasho da Jummala suna ganin haka kuwa suka dinga binta suna ta bin sawunta ta shiga cikin wani daji. Ba su daina binta ba har sai da ta zo bakin wani kogo, a nan ne ta dira ta shiga cikin kogon. Da suka ɗan leƙa sai suka ga cewa ba ita kaɗai ba ce a cikin wannan kogon, har da wata baƙar mayya wadda suke hira tare. Suka kasa kunnuwansu da kyau domin su ji abin da suke cewa. Sai dai kafin ma su yi nisa a hirar tasu, Jummala ta taka wani itace a nan bayan bishiyar da ta ɓuya, itacen ya yi ƙara. Nan fa Gimbiya Hamdan ta hango ta, ai kuwa ta zuro hannunta, hannunta wata doguwa, ta cafke mata wuya ta shigar da ita cikin wannan kogon. Shi kuwa Banɗasho daman ya riga ya binne kansa a cikin ƙasa yadda ma ba za ta iya gano shi ba. Ta ce, "Jummala kenan, sarkin gulma da tsugudidi. To yanzu tun da kin gano inda nake zuwa, kuma kin gano sirrina, kin gano inda 'ya'yan sarakuna da suke son aure na ke zuwa, ke ma ya zama dole ki bi su." Nan da nan ta mayar da Jummala murjani guda ɗaya ta ƙara akan wanda ke wuyanta, ta rufe da hijabinta. Ashe daman wannan jan murjanin da take sanyawa a wuyanta ko da yaushe, 'ya'yan sarakunan da suke zuwa za su aure ta ne take mai da su murjani take jefawa a wuya? To dai yau asiri ya tonu. Shi kwa Banɗasho daga inda yake yana jiyo dukkanin abin da suke cewa kuma yana hango su. Ya ce, "Komai nisan jifa ƙasa zai dawo, yau asirinki ya tonu." Nan fa ya ƙudurce a ransa ya ce dole shi ma ya yi basaja ya je mata a matsayin shi ma ɗan sarki ne yana son ya aure ta. Haka kuwa aka yi. Washe gari kuwa ya ci kwalliya yana ta jiran fitowarta.
Tana fitowa kuwa ta ci ado, ta yi kyau, kuma tana sanye da wannan jan murjanin wanda ta jera su reras a wuyarta. Yana ganin ta kuwa ya matsa inda take ya ce, "Ranki ya daɗe, kyakkyawar gimbiya, na zo ne domin in zo in nemi aurenki." Sannan ya kalli wuyanta ya ce, "Kai, duk da cewa ni ma ɗan sarki ne, kayan ado na mata kala-kala ba baƙona ba ne. Tun da nake ban taɓa ganin murjani mai kyau da tsari da tsada kamar wannan da kike sanye da shi a wuyanki ba." Sai kuwa ta ce, ta ɗan yi dariya, ta ce, "Na gode, amma kai ɗan sarkin wani gari ne? Ban taɓa jin labarin ka ba." Ya ce, "Bar wannan zancen, ai ina gaya miki wannan murjanin naki ban taɓa ganin asalin murjani mai kyau kamar sa ba. Duk da dai ni ma ƙanwata Gimbiya Laila tana da murjani da take yawan sanyawa a wuyanta, amma dai kamar nata ya ɗan fi wannan kyau." Sai kwaranta ya ɓaci ta ce, "Ban gane ba, duk duniya babu wanda murjaninsa ya kai wannan nawan daraja da kyawu." Ya ce, "To mu gani in gaskiya ne, so nake in tabbatar da hakan, amma ba zan iya tabbatarwa ba sai na taɓa shi a hannuna, ta nan ne zan iya gane ingancinsa." Bata so ta bayar ba, amma a cikin fushi ta ciro ta miƙa masa, ta ce, "Gashi nan ka ji, ba a taɓa samun murjani mai kyau irin wannan ba." Yana karɓa kuwa ya turɓune fuska ya ce, "Muguwa, rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya tak ta mai kaya. Tun da kuwa wannan murjanin ya zo hannuna, asirinki ya gama tonuwa. Me kika sani game da murjanin nan, kuma me kike ɓoyewa game da wannan murjanin? Kuma ina ɗan uwana Yarima da Fadika, ina kika saka shi da sauran 'ya'yan sarakuna wanda suke zuwa nan domin neman aurenki? Ko ki faɗa min gaskiya yanzun nan ko in ɗaure ki, in kai ki gaban mahaifinki in gaya masa gaskiyar abin da na sani game da ke." Nan fa mutuniyar taku Gimbiya Hamdan ta zube a ƙasa tana roƙonsa tana, "Karfa min asiri, kada ka bari mahaifina ya tsane ni. Zan gaya maka gaskiyar lamari. Wato kimanin shekaru 5 da suka wuce, akwai wani ɗan sarki da ya taɓa kawo wa mahaifina ziyara. Da ganinsa na ji ina son wannan ɗan sarkin, ina so ya aure ni. Ai kuwa ya wulaƙanta ni, ya ce min ni ba kalarsa ba ce, duk da cewa ni ma gimbiya ce, amma sam ni ba ajinsa ba ne, sai dai 'ya'yan sarakunan da mulkinsu ya fi na mahaifina. Waɗannan maganganun da ya gaya min sun sosa min zuciya, sabida haka na sha alwashin cewa babu wani ɗan sarkin da ya isa nema ya aure ni. Kuma na sha alwashin cewa ni ce gimbiyar da za ta fi kowace gimbiya kyau da yarinta da suna a duniya. Shi ne dalilin da ya sa na aikata hakan. Shi ya sa na je na samu waccan mayyar ta cikin daji, wadda kuwa ta yi min alkawari cewa za na kasance gimbiya mafi kyawu a duniya. Kuma ta ce min har abada ba zan taɓa tsufa ba. Kuma ita ta bani wannan ƙarfin na iya mai da mazaje su zama murjani." Bandasho bai yi wata wata ba, ya riƙe murjanin nan ya tafi har gaban sarki. Ya kwashi labarin abin da ya faru tun daga farko har ƙarshe ya gaya wa sarki. Sarki ransa ɓace ya ce, "Ta yaya za ka zo rana tsaka kana baƙo ka zo ka ce min wai ‘yata ta zama mayya, tana tashi sama kamar tsuntsu, kuma tana mai da mazaje murjani? Wannan wace iriyar magana ce mara kan gado?" Shi kuwa Bandasho domin ya tabbatar masa, nan take ya tsinka murjanin da ke hannunsa. Tsinka murjani ke da wuya? Sai ga duka waɗannan 'ya'yan sarakunan da ta mai da su murjani sun bayyana a fada a gaban mahaifinta. A cikinsu har da Yarima da Fadika, da Yarima Kuskus, da Yarima Taliya, kai har da mai yi mata hidima wato Jimmala. Duk suka dawo kowannensu a gajiye, kuma duk sun rame domin ta mai da su murjani. Ba sa ci ba sa sha, wasu ma dab suke da mutuwa a cikinsu. A fusace sarki ya sa aka je aka kamo Gimbiya Hamdan, wanda ya sa a je a kulle ta a cikin kurkukun da ke cikin gidansa. Ya ba da umarni cewa kullum abincin safenta bulala 50, da rana bulala 50, da daddare bulala 50, kuma sai ta shekara ɗaya cir ana mata wannan hukunci. Ita kuwa mayya, sarki ya tura dogarai domin su je su kamo ta, sai dai kafin ma su ƙarasa gurinta jikinta ya riga ya bata, ta gudu ta bar garin. Kada ku manta, ku danna subscribe Domin bani ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku sababbin tatsuniyoyi. Na gode. Da ba don kar ku ce na yi ƙarya ba, da sai in ce muku na tuƙa tuwo da allura a cikin tulu kuma na kwashe da reza ƙurunƙus kan ɗan ɓera.